Na shi ya fara ɗora min kyamara a wannan harka ta fim. Daga shi kuma sai Su Ma Mata Ne na kamfanin UK Entertainment. To ka ji da ainihin yadda aka yi na fara ma harkar fim.
To duka role ɗin da ka fito a shi Tsangayar Baba Ari, shi ka fito a cikin Su Ma Mata Ne ko a da bambanci?
A'a, ba ɗaya ba ne ba. A cikin fim ɗin Tsangayar Baba Ari almajiri ne. Irin na fito ɗan masu kuɗi ne mara jin magana, babanmu ya ga ina ɗaukan masa magana ba zai iya lamunta da abubuwan da nake masa ba. Kawai sai ya yanke shawara bari ya kai ni makarantar allo. Da ya kai ni makarantar allo, gaba ɗaya makarantar allon almajirai ne marasa gata, amma ni kaɗai ne nake da gata a cikin makarantar. Ni ne nake shan madara da shayi da madara da ƙwai, don gaba ɗaya babana ya aiko ya kawo ni da su. To su kuma Su Ma Mata Ne, ni da Ado Gwanja ne muke harkar Dauda a ciki. Muna ciki ana harkar Dauda, gidan karuwai ne, ana ta rashin mutunci, aka zo aka kama mu. To kaga can Tsangayar Baba Ari almajiri ne, shi kuma can harkar Dauda ne a cikin Su Ma Mata Ne na kamfanin UK kenan. Ai wannan fim ɗin Su Ma Mata Ne mun yi taɓargaza ba ƴar ƙarama ba.
A to ai sai ka ɗan gwada mana wani abu da kai a cikin Su Ma Mata Ne.
To akwai wani scene da na yi ni da Ado Gwanja, gaskiya scene ɗin nan kafin na yi shi ma ina dariya. Akwai wani scene da Ladi Tubalis take zuwa take cewa ya haka, me za ta gani ne haka, ke saurara ki ji. Mu fa harkar Daudu nake gan mu a gidan karuwan nan zaman kanmu muke yi, ba wata ƴar iskar karuwa da ta isa ta zo ta ci mutuncin mu. Me aka fi mu da shi? Barin ko kwarkwasa ko iya yin. Wallahi na kalli fim ɗin nan da aka sa shi a Arewa kwanaki har kunya na ji. Saboda abun ba na yanzu ba ne, saboda Su Ma Mata Ne shekara 10 da yin sa kenan.
To alhamdulillah, to amma aka kai da kake fitowa a ɗan daudu, ya aka aka baka kuma ɓangaren kidnapper a wani shiri mai dogon zango da yanzu ake yi?
A cikin shirin Daɗin Kowa, to ai ni a harkar fim ba a acting ɗin da ban fito ba. Na yi ɗan daba, na yi ɗan shaye-shaye, na yi ɗan daudu, na yi ɗan malami, na yi ustazu. Ai in dai kai ka cika jarumi ne, ka amsa sunanka jarumi, ya kamata a ce duk wani role da aka baka ka hau shi, ka hau shi sosai kamar halayyarsa, halayyarka. Ko a cikin shirin Daɗin Kowa ka ga ai ni audition na yi na ci, interview aka yi mun, aka zauna da ni, aka ce aka ban takardar na karanta, aka ga na kawo shi perfect yadda nake so. Da ai asalin aikin ai ni ne shugaban kidnappers a cikin shirin Daɗin Kowa. Suka ga zan iya, na ba su abin da suke so da aka min interview a cikin mu 300 da muka shiga. Allah Subhanahu wa ta'ala ya bani, ya ce ni zan yi. Suka duba suka ga duk abin da suke buƙata, tun daga kan riƙe dialogue, tsayuwata, yanayin riƙe bindiga ta, yanayin komai da na yadda suke buƙata, suka ga haka na kawo musu. Shine suka bani shugaban kidnappers a cikin shirin Daɗin Kowa. To kaga ya zamana a ce duk wani jarumi ya kamata a ce duk wani role da aka baka ka ɗauke shi tamkar halayyarka, ka yi shi perfect yadda ake so kuma yadda ake buƙata, ko ba haka ba? Za ga ko shi Ado Gwanja yanzu wanne role ne ba za ka ba Ado Gwanja ba wanda ba zai yi shi ba? Ai babu shi. Duk role ɗin da ka ba Ado Gwanja zai maka shi tamkar halayyarka. To ya kamata a ce jaruman mu yara da manya, bai kamata a ce a cikin fim za ka fito a kaza ba kai ka ce ba za ka iya ba, to wallahi kai baka cika jarumi ba. In dai har ka cika jarumi, ya kamata a ce duk abin da aka baka ka yi shi tamkar halayyarka, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. To yanzu za ka ɗan taɓa mana kamar yanzu a ce gashi yanzu ka fito ga wata na yanzu kusa da kai za ka yi mata ƙwaya ko kuma an sato ta ko kuma kai ka fito a ɗan daba, ya za a yi? To ka nuna mana gayi za ka ƙwaci wayarta. Yi sai ka yi mana acting ɗin.
Shi kake so yanzu in maka?
Yawwa, shi muke so kai. Tunda ka ce kowane role za ka iya.
Ai shi yafi komai sauƙi wannan. Wannan shi yafi komai sauƙi. Kai! Kai kuma fa, dole ku mahaifanku su kawo kuɗaɗen fansa wanda ni nake buƙata. Rambo, ka ɗauki wannan mutumin ku je ku yi masa bulala uku. Bacin kun masa uku, dole mahaifansa su kawo mana kuɗin fansa. Ku ɗauke shi gaba ɗayansu ku kai su duhuwa inda muke kai mutane in sun mana irin haka, ku yi musu bulala goma goma. Aikinka yana kyau, waldan tafi da su. Ya ka gani?
Lalle ka cika jarumi kenan. To kaga gashi yanzu ka gwada mana Daudu, ka kuma gwada mana ɓangaren 'yan daba ko kuma ɓangaren ku na 'yan kidnapper. To yanzu ya za kuma ka gwada mana zuwa gun budurwa zance?
To yanzu shi kake so a kwatanta ma?
Shi nake so a kwatanta mu.
To. Haba gimbiya sarautar mata, tun ɗazu fa ke nake ta jira ban ganki ba. Ki ce kwalliya ne yana ki fitowa kenan, ya kamata a yi gaskiya ki fito na ga wannan kyakkyawar fuskar taki kenan ko? To ɗinkunan da na sa a kawo miki kin gansu da yayi komai ko? Allah gaskiya shi yasa nake ƙara son ki wallahi. Eh. To ai wannan ba matsala ba ne ba, zan samu mahaifana in gaya musu lallai iyayenki suna son za su zo su zauna da mahaifana, saboda ni kaina wallahi na gagara lokacin nan yayi a zo a wuce wajen in ganki ga ni ga ki a ɗakina. To shikenan, ki gaida Umma. To na gode. Kai. Gaskiya na yi zaɓe. Yadda gaskiya ina son yarinyar nan sosai fiye da inda ake tunani. Kai, I love you. To ki gaishe su. To ya ka gani?
A gaskiya shi ma ya yi. To yanzu kafin ka fara su wannan Hausa fim, dama kai ka shigo da zummar kai acting ko waƙa ka shigo?
Ni dama tunda na shigo harkar fim ba abin da na shigo na yi sai act. Ban zo da zummar waƙa ba, ban zo da zummar costume ba, ban zo da zummar make up ba, ban zo da zummar sound ba, ban zo da niyyar producing ba, ban zo da niyyar directing ba, ban zo da komai ba sai acting. Shi na zo yi harkar fim.
Alhamdulillah. To yanzu kenan idan kai ka tashi, wani role ka fi so ka ga a ce an baka shi?
Role na kuka, wanda zan yi kuka da hawaye ba tare da an samu ruwa a fuskata ba.
Shi ka fi so?
Eh, ina so in ga na fito a abin tausayi, na yi kuka hawaye na zuba shaɓe-shaɓe ba tare da an sa ruwa a fuska ba. Na fi so na yi abin perfect, gaske ne kukan.
Alhamdulillah. To yanzu misali kamar a cikin wannan shiri da ka fara na Daɗin Kowa, akwai tafiyar da kai ta baka tsoro ko kuma kai dakace da ma ka ce baka fara harkan nan ba?
Gaskiya babu abin da na yi da har yanzu ya riske ni a cikin wannan harkar fim da zan ji wai da na sani ban fara fim ba, gaskiya ban taɓa ba. Sai asali ma wani fim na darasin rayuwa da aka ce ne kuka, da ne kukan lokaci guda aka yi ta mamaki. Don a lokacin ma Ali Nuhu cewa yayi Allah ya bani baiwar kuka, saboda ni akwai saurin kuka. Ko abu ne ya faru a hanya ina gani sai ga nan da nan hawaye ya ciko min idona, saboda ni gaskiya ina da saurin kuka sosai.
Alhamdulillah. To yanzu me kake da buƙatar ka ga an ma kyautarsa?
Ni? Gaskiya abin da nake buƙata in ga an min kyautarsa abubuwan suna da yawa.
Ɗan faɗo mana ko uku ne.
To ni abin da nake so in ga an min kyautarsa, in ga masoyi ya kira ni a waya ya ce ni masoyinka ne ko kuma ni masoyiyarka ce, na ga fim ɗinka yana burge ni. To ina buƙatar wannan abin sosai sosai. Ina yawan in ji an kira ni a waya an ce masoyi ne ya kira ni, aikinka na kyau, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira. To ni wannan abin yana faranta min rai sosai.
Alhamdulillah. To yanzu gashi ana harkokin YouTube. Kai ma ko kana da wata taka tashar ne da masu kallon mu za su je bayan ita wannan Bandar Hausa TV da su dinga ganin wasu waƙoƙinka da sinasinanka da wasu fina-finai da ka fito musu a ciki? Kai ma kana da su ne?
Eh, ina da tasha guda ɗaya mai suna Matafiya Hausa TV. Ita ce ga mai buƙatar son ganin wani abu nawa zai iya tafiya wannan tashar domin ya danna subscribe tare da haɗin gwiwar Bandaro Hausa TV.
To alhamdulillah. To yanzu meye burinka nan gaba kuma?
In ɗaukaka duniya ta sani fiye da yanzu.
Alhamdulillah. Yanzu a cikin artist mata wacce ka fi so a haɗa ka kuyi waƙa ko acting da ita?
A jarumai mata?
Eh, yawwa.
Gaskiya ba ni da jarumar da ta wuce Maryam Yahaya.
To maza fa?
A maza kuma ban da jarumin da ya wuce.